أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallonmu da masu sauraronmu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girman Alkur'ani, dan alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraronmu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine maganin fitsari a kwance. Idan kana da yaro ya fara girma amma kuma bai daina fitsari ba, ka yi ƙoƙari ka haɗa masa wannan sirrin. In Allah ya so yadda zai daina yin fitsari idan ya kwanta. Zai daina yin fitsari a kwance da yardan Allah. Domin wani bawan Allah shine ya yi tambaya, ya ce da Allah a taimaka masa da maganin fitsari a kwance. Ko babba ne yana fitsari, saboda Allah yana jarabta wasu, sai ka gan shi babban mutum ko mace ko namiji, sai ka ga yana fitsari a kwance, domin wannan jarabawa ne daga Allah. Na'am. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayanin wannan sirri mai albarka, in dai akwai, kafin mu je kan bayanin wannan sirri mai albarka, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Na'am, yadda ake haɗa wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun garin hulba, garin hulba za ka samu cokali 2, ina fata an gane. Garin hulba sai an samu cokali 2, babban cokali guda 2, sai a zuba shi a cikin wani roba ko a cikin wani kwano. Sannan sai ka sami wato garin habbatus sauda wanda an riga an niƙe kenan, wanda ya niƙaƙƙe shine ake nufi. Idan ka samu garin habbatus sauda, shi ma sai ka samu cokali, babban cokali guda 3. Idan ka zuba a kai wannan hulba, sannan sai ka samu garin kustul hindi, kustul hindi, sai ka samu garinsa, sai ka diba cokali, babban cokali guda 4. Idan ka samu wannan cokali, idan ka haɗa wannan magungunan, sai ka haɗa su sosai, ka gauraya su, ka haɗa su, su shiga cikin, su haɗe da juna sosai. Bayan haka, idan za ka yi amfani da shi, in dai kana fitsari ko kana da yaron da yake fitsari a kwance, in dai ƙaramin yaro ne, abin da ya fara daga shekara 4, shekara 5 zuwa ƙasa, akwai yadda su suke amfani da shi. Kuma haka ma shekara 6 abin da ya yi sama, su ma akwai yadda suke amfani da nasu. Na'am, idan za a dafa wannan maganin, dafawa ake, sai ka samu cokalin, wato ƙaramin cokali, cokalin shayi kenan ƙarami. Idan ka samu, sai ka diba cokali 1 na shayi ƙaramin nan. Idan ka diba guda ɗaya, sai ka zuba ruwa irin kamar kofin shayi haka kamar guda 2. Kofi ƙarami, ƙaramin kofin shayi, idan ka zuba guda 2 a ciki, na'am, sai ka dafa shi. Amma kafin ka dafa, sai ka samu tsinin tsamiya guda ɗaya, tsini na tsamiya guda ɗaya, sai ka sa a ciki. Idan ya dafu sosai, sai ka raba, in dai babba zai sha, Wato abin da ya fara daga ɗan shekara 6 abin da ya yi sama, sai a raba wannan ruwan abin da aka dafa, a raba shi biyu. Kafin ya ci abinci da safe, kafin ya ci abinci da safe sai ya sha rabi. Kafin ya ci abinci ma da daddare sai ya sha rabi. Haka zai ringa sha. Amma in dai ƙaramin yaro zai sha, abin da ya fara daga shekara 5 abin da ya yi ƙasa, wannan ruwan sai an raba shi guda huɗu. Idan aka raba shi huɗu, sai ya sha kwata kafin ya ci abinci da safe kenan, ya ƙara shan kwata kafin ya ci abinci da daddare, washe gari kuma ya ƙara amfani da ragowa kamar yadda ya riƙa amfani da shi a yau. Ina fata an gane. Haka ake amfani da wannan maganin. In Allah ya so yadda, idan yaro ya yi amfani da shi ko babba, in Allah ya so yadda zai daina fitsari a kwance. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba, za ka iya tuntuɓa mu a kan lambar wayar mu ko a tura mana saƙo a kan WhatsApp number ɗin mu. Amma da Allah jama'a, a dinga saurari abin da muka faɗa sosai kafin a ce za a kira mu. Ba wai abin da muka riga mun faɗa shine wani zai ƙara kira mu wai ruwan kofi nawa za mu zuba a ciki. Dan Allah, ba irin wannan tambaya muke so ba. Na'am, ina fata an gane. Ko mutum ya ƙara tambaya so nawa za mu sha, gashi mun riga mun yi bayani. Da Allah a dinga saurara sosai kafin, in duk baka gane ba shine zaka kira mu. Ba wai za a dinga kiran mu, za a dinga kira mutum a kan abin da mun riga mun yi bayani a kansa, domin aiki yana yi mana yawa. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Na'am. In dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana alamar subscribe, kuma a yi mana liking, a yi mana sharing. Wannan sharing yana da matuƙar muhimmanci domin al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.